A lokaci guda kuma, wato akwai abu da na koya na darasi musamman a gurin al'ummarmu. Jita-jita da labaran ƙarya kusan za ka iya cewa sun fi a saurin watsuwa kan abin da yake gaskiya. Kuma ya kamata mu ringa kallon abubuwa da idanu wato masu matuƙar hangen nesa, mu daina kallon abubuwan da ke gabanmu a matsayin cewa su ne abubuwan da suke wanzuwa bisa haƙiƙa. Yanzu kun ga an cika duniya da cewa wai malamai sun karɓi kuɗaɗe, wasu ma har an faɗi abin da suka karɓa. Na san za ku sha mamaki in faɗa muku cewa ni da nake gaban kun nan, duk zaman da aka yi da ni aka yi, duk zaman da aka ce an yi da shugabanni, da zaman da aka ce an yi an karɓi kuɗin, ni da ni aka yi. Kuma shaidar da zan baku akan malamanku, wanda na gani na sani cewa ba gaskiya ba ne ba. Balma yana daga cikin abin da ni ya ƙara min ƙauna da soyayyar malamanmu nan a waɗannan kwanaki, ƙari akan abin da nake da shi, shine irin jajircewa da na ga suka yi lokacin da suka gana tsakaninsu da shugabanni gaba da gaba, suka faɗa musu tsagwaron gaskiya da matsayar musulunci. Kuma wani abin ban ƙaye, duk da yadda ake ta ƙwarzanarsu, ake ta tsangwamarsu, amma hakan bai sa sun fito sun kare kansu ba, duk da cewa suna da abubuwan da za su kare kansu da shi ɗin. Farko dai, duk zaman da dai na halatta, wanda kuma na tsammanin shine zaman da aka yi gaba ɗaya, ba inda aka tattauna akan maganar zanga-zanga. Ku tare mana mutane kada su yi zanga-zanga, ku lallashe su akan mambarinku, ba wanda ya faɗa. Sannan kuma ba inda su ma malaman suka yi bayani akan matsayin zanga-zangar a gaban shugabannin. Zantuka ne guda uku duk da aka tattauna, kuma zance ne wanda suka shafi al'umma baki ɗaya. Shine al'ummar musulmai kafataninmu, mutanenmu na sunna da sufaye da ma ba 'yan ba ruwanmu da duk wani wanda ke da ruwa da tsaki, an tafi da murya guda akan cewa zance akan auren jinsi, mun san girmansa da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da al'umma su kutum lokacin da suka ringa aikata irin wannan abun. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce hukuncin wanda aka same shi yana irin wannan abun, a kashe mai yi da kuma wanda aka yi da shi. Cewa ba mu yadda ba, mu cewa muka yi al'ummar musulmai ba ta yadda ba, kuma ba ma goyon bayan wannan abun, kuma wannan abun ya ci karo da manufofin al'ummar mu da kuma ɗabi'ar mu da duk wani abun da yake al'adar mu. Wannan maganar ina faɗa muku, a gabana malaman suka dage suka faɗa, kuma faɗi ba irin na kama kama ba, zance irin da ban ce an buga teburi ba, amma dai wani lokaci zafin maganganun sun fi waɗanda ake yin su akan mambari. Zance na biyu shine zancen cewa al'umma suna cikin yunwa. Mun san yadda yunwa take mahaukaciya. Idan mutum yana jin yunwa, malam, yakan zamto wani ɗan ƙaramin mahaukaci ne. Ba wai zanga-zanga ba, sallah ma in ba wasa ba sai ya mata zanga-zanga, dan ba zai samu ƙarfin gwiwar yi ba. Kun ga ko Allah cikin Alƙur'ani a Suratul Quraish da ya tashi goranta wa mutane da irin ni'imar da ya musu, sai ce: "Falyabudu rabb hadha albayt." Ai yanzu kan ba abin da ya rage muku, tunda an samu aminci, sai a bautata ma ubangijin wannan gida, saboda duk wani abin da zai sa ku yi bauta ya riga ya same ku, kun riga ya kun samu. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Gashi an samu tsaro na gurare, sannan kuma ga tsaron abinci shi ma ya samu. Ashe idan babu abinci, zai iya yiwa ibadar ma ba za a iya yi ba. Kuma ku duba ku ga cikin Alkur'ani, idan Allah yana da lissafa bala'in da kan iya saukawa al'umma na jarabawa, sai yana haɗa tsoro da kashe-kashe da asarar rayuka da kuma yunwa.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai bambanci tsakaninmu da masu gani da idanun duniya kaɗai, mun san duk wani abin da ga ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ne ya kaddara faruwarsa, ko bayan da ka iya sai wannan abin ya faru. Sai dai wannan ba zai hana a iya ganowa sakacin suwaye ko kuma da hannun suwaye wannan abin ya faru ba. Kuma wannan baya cin karo da a tashi a yi tsayuwar daka ganin an kawar da wannan abin, an wato mai da mutane cikin halin nutsuwarsu. A zamanin Sayyidina Umar, a shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi, ai an yi wata gagarumar yunwa wacce ake kiran wannan shekara Amul Maja'a, ko a kira ta da Amul Ramad, wanda Ibn Kasir gabanin sa Imam Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk sai da suka ambata cewa sai da ya kai Sayyidina Umar ya dakatar da yanke hannun ɓarawo, saboda akwai iya yiwuwar kowa ya sata idan yunwa ta matsa shi. Sai aka ce barayi amin. To kuma a lokacin Sayyidina Umar ya samar da hanyoyi da yawa waɗanda suka taimaka wajen wato kawar wannan yunwar. Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ambata cewa wata 9 aka yi ana gagarumar yunwa. Amma babban abin da Sayyidina Umar ya fara yi gabanin a ce komai shine wadata ƙasa da abinci da kuma ba wa mutane taimako na gaggawa. Ya aikawa Amr bin al-As, gwamnan ƙasar Sham, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, gwamnan ƙasar Iraki, ya ce duk abin da ke hannunka a turo mana na taimako. Sayyidina Amr bin al-As yake cewa zan turo maka wani taimakon da a lokacin da raƙumin farko ya fara isowa garin Madina ɗauke da kaya, na ƙarshe ko bai bar ƙasar Sham ba, tafiyar wata guda, tafiyar wata guda a jere. Aka ce sai da ya turo masa wato raƙuma ɗauke da kayan abinci niki-niki guda 3,000 da wani abu a karan farko. Haka nan Sa'ad ibn Abi Waqqas ma yayi. Sayyidina Umar aka ce abin da yayi, tun da mutanen da ke yankin garin Madina sun ma baro ƙauyukansu gudun kada su mutu, sun dawo kusa da birni, kusa da khalifa, sai yasa aka yi wa mutane tanti a gefen garin Madina, tanti tanti, ana ta dafa abinci ana ba mutane, ana ta dafa abinci ana ba mutane. Da haka har aka kori wannan yunwa. Kaga jarabawa ce, Allah kan jarabi waɗanda ya ga dama haka kawai, ko da mutanen kirki ne, ko da ana yin daidai, in ya ga dama sai turo jarabawar. Kamar yadda annoba, ko da duk ana yin abin da ya kamata a ce annobar kar ta samu, kamar yadda ake cewa mafiya yawan cututtuka ai tsafta ne, rashin tsafta ke jawo su. Amma da wato wasu annobobin suka zo, ai sun fara a faɗawa guraren da suka fi ko'ina tsafta ne a duniya, su ne yammacin duniya. Jarabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma in Allah ya ga dama yakan haifar da irin waɗannan jarabawa bisa wani dalili, ko rashin kulawar shugabanni, ko rashin policy mai kyau, ko lalacin mutanen ma. Hakan nan dai za a iya samun dalili wanda hakkin shugabanni ne su yi iyakar abin da za su iya yi ganin sun kawar wa al'umma wannan yanayi. Domin wanda yake shiga cikin ƙauyuka da ƙauyawa da marasa shi zai faɗa maka cewa akwai abubuwan takaici da ban tausayi na halin yunwa da ake ciki. Kuma wannan fa ba a da ba ne ba, har yanzu ana cikin wannan yanayin. Mutum zai ce maka ya ci shi yayi wata guda, wani ya ce maka yayi kwana kaza, wanda ya ce maka shi tun awa 24 bai ci abinci ba kuwa. Wannan suna nan haddis wala haraja. Saboda haka irin wannan yanayin, maimakon mai ta zage-zage da kuma faɗe-faɗe, yana daga kyau wato mu duba mu a karan kan mu duba mu ga iya abin da za mu iya. Kowa da damarsa, yi tsoron Allah, ya yi iyakar abin da zai iya, inda aljihunsa ne ya yi, inda alfarmarsa ne ya yi wanda zai yi wa magana, ko kuma in wani abu ne wanda yake da dama a kai ya sa a yi. Wannan shine zai kawar wa al'umma wannan gagarumar yunwa, amma ba wai kawai da palliative na gwamnati ba. Ni a wani lissafi da na yi, inda za a ba wa jihar Bauchi Trailer 100 na abinci ba zai iya ciyar da mutanen jihar Bauchi na kwana ɗaya ba. In ba gane ba, lissafi ne mai sauƙi. Ɗauki trailer dai, abin da ke cikinta shine buhu 600. Eh? 600. Wannan 600n da ke cikin kowace trailer, idan da za a ce ka tara shi sau adadin trailer 100, zai baka a buhu 60,000 kenan. Shi buhu 60,000 ɗin, inda za ka mai da shi mudu mudu, mudu 33 ne a cikin kowane buhu. To ko mu ce 34 ma, mun ce da hudun, 34n, kai mu bashi ma da biyar, abin da zai baka shine mudu miliyan 2 da 40. To kaga kuwa ana maganar mutanen jihar Bauchi a yawansu ya kai kusan miliyan 8 zuwa miliyan 10. Kaga averagely ka ce kowane household a jihar Bauchi akwai mutum takwas kenan. Nawa zai baka? Kaga in bai wasa ma mil 2 ba zai iya ciyarwa ba. Balle kuma ana maganar cewa gwamnatin tarayya ta turo trailer 20 ne kadai. Kaga trailer 20 ba ta iya ciyar da garin Bauchi na kwana ɗaya ma. So yadda mutane suke tsammanin cewa palliative shi zai iya kawar wa mutane raɗaɗin yunwa da kuma zafin yunwa da kuncin rayuwa, musamman na abinci, wato abu ne mai wahala. Amma inda jama'a za su amsa kiran Manzon Allah, su amsa kiran Alƙur'ani cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Kowa a ce ya ɗauka wa kansa cewa in dai yana da abin da zai ci na sama da kwana 6 ko sati guda ma, ya yi alkawarin zai dubi wani gefensa ya ɗauke masa raɗaɗin ko da kwana ɗaya. Za ku sha mamaki, inda za a yi wannan taimakekeniya, da sai an jijjiga yunwa, an gigita ta, an kare ta ƙasa. Amma sai dai alhakumut takathur, kowa so yake to ya tara, kowa yana son kansa ne. Sai mutane suna ɗauka cewa da dabararsu da wayansu shine zai iya saka ba za su shiga cikin abin da wasu suke ganin suna ciki ba.